Wannan jakar a kai ta mota. Wa'annan 5,000 5,000 ɗin da na sa a sasa a envelope, ina son za mu je asibiti ne guda biyar. Mu taimaka ma talakawa da wannan tallafin.
Gaskiya ba ƙaramin dabara kika yi ba.
To ai tunani muka yi, idan har suka ga ba ma taimaka musu a irin wannan yanayin da ake ciki, to ba za su ɗauka mana tare da su ba, bare nan gaba su taimaka mana. Shine wannan dalilin da ya sa muka yi haka.
Ranki daɗe, ina ganin mun kammala abin da kika samu.
Ok, kun kammala? To masha Allah. Ah, Abba.
Na wajen.
Zo sai mu samu mu tafi ko?
A Hajiya, wani hanzari ba gudu ba. Wannan matan guda uku sai an caje su.
Babu abin da muka ɗauka.
Za ki fito da abin da kika ɗauka ko sai na sa an caje ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ke a ce kina tare da ni kuma ki rasa wanda zaki cuta, wanda zaki zalunta sai ni, kuma a gabana?
Hajiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ba halina ba ne, ban taɓa yin sata ba.
Ikon Allah.
To bari ki ji. Daga tsayuwar da kike a yanzu na kore ki, kuma ba za ki ƙara tafiya nan da ni ba. Fita ki bani guri.
Don Allah ki haƙuri.
Fita lala! Idiot.
A gaida gida. Cikin gari ana karanta musu labaran ƙarya, karatun ɓera, an ce musu mun saci kuɗi, shine kowa ma sai ya zo ya ce shi ma ya zo ya ɗiba nashi. Nonsense and ingredients.